Man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda ya zama cikin jahilcin shi ya zama kai karatu. Radda fara jin sabon abubuwa ce a wannan batacce ne wani saboda bai saba bijin shi. Taw ƙarshen duniya manzon Allah ya ce abakan adawar ku ba za su ga kima ku ba. Ya roki Allah, Allah ya ba musulmi galaba saman kafarai. Allah ce in hal musulmin ba su yaƙi juna ba, in ma an suka yaƙi juna ce to zan ba kafarai galaba su walakanta su, za su ci galaba saman su. Kuma haka yake faruwa yanzu. Manzon Allah ce ƙarshen duniya ya ce kafarai abakan adawar ku za su kewaye ku kamar masu jin yunwa gaban wani fula na tuwo. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce yaya za mu kasance kaɗan ne a ƙarshen duniyar nan, musulmi kaɗan ne yanzu kusan 2 milliards de musulmans au monde. Maintenant il faut regarder les Moyen-Orient. Ils ont balkanisé les Moyen-Orient. L'Israël, les États-Unis et les Occidentaux. Ils ont balkanisé les pays arabes. Ba musulmi ba ne. To duk inda kuma ƙasashe na musulmi yanzu ba a nan ba ne terrorism, Mali, Burkina, Nigeria, duk ƙasashen da babu musulunci yanzu an kai musu wani terrorism. Ya za mu yi mita kalikin shi? Ta ga hanyar addinin za mu zo, ababen da ake kokkoya na addinin da sauransu, dole sai ƙasashen wa'annan sun yi magani wa. In ba ku yi magani ba za ku zama nan. Ta'addancin nan ba za mu raba da shi ba. Daga cikin abin da ake koya sai an yi maganin su. Ƙasashe da yawa ai daga cikin na Larabawan da suke tsoron wannan abin ya zo musu, akwai littafai cikin library kin suka ce da a huhuda su, wanda duka akwai littafai da yawa wanda na gaya muku a nan, wanda ana karanta su, mutane suna karanta su ba su sani ba ma za su samu kansu cikin wannan, za su fara radicalize ne. Tawo kuma in ta shiga kwakwalwar su huta wahala gare ta. Wallahi za su ɗauki makami, kuma in suka kashe ta za su yi aljanna za su shiga. Kuma Laraba za su zo, duk wannan hulani da kuka gani cikin wannan na gaya muku, Laraba suke zuwa suna ba su fatawoyi da liburori ake turo musu, ana koya musu. Ina gaya muku wannan enquête ce ne. Kuma daga nan akwai waɗanda sai dai zajen na sayya suka ce ga abin da suke yi Afirka, suka ce kuma in suka kare da nan Afirka za su yi. Suka ce Libi déjà a yanzu, suka ce Libi gashi, they are in Mali, they are in Burkina Faso, they are in Niger and in Nigeria. So all these people, so they from Al-Qaeda, Al-Nusra, Al-Wani ne, duk ba ba suke sun yi prêter allégeance a gare su. Mi wanga ya faɗi Abubakar Shekau ba ba sun yi prêter allégeance ga ISIS da sauransu. Kuma wannan le drapeau noir la da suke ɗauka, ai wani hadisi ne wanda yake cewa daga Sham wa'ansu runduna na sojoji na musulunci za su zo da wani bakin flag, bakin drapeau, sai a lokacin nan Almahadi zai huto kenan. Shine sai manzon Allah ce daga kun wannan bakin drapeau kin duk inda musulmi suke a duniya su je su mishi allegiance. To wannan hadisin ne suke amfani da shi wa. Wannan ai ISIS kin da kuke gani wa, An-Nusra da HTS, wanda su ne Hayat Tahrir Sham, wanda Hayat Tahrir Sham c'est une branche de Al-Qaida, ha, da ISIS, tunda shi wannan yaro ne na Ayman Al-Zawahiri, shi wanga gashi da suna Julanin, wannan yaro ne kuma na Al-Baghdadi, waɗanda duka ils ont ces rêves là. Toi tu vas partir en Irak, shi Al-Baghdadi ya tsaya Iraq, shi kuma Julani ya taho Sham, comme dan Sham ne, il est né à Damas, a Sham aka aihe shi, a nan Damascus a nan aka aihe shi, a nan ya girma. Shi Julanin na yanzu wanda shi ne yake kama shugaban su ne na 'yan tawaye, wanda ake cewa yanzu 'yan tawaye ne, dan ta'adda ne. Har interview aka bashi a CNN ya sha vest da saura, ce yanzu shi sai yanzu ya zama kawai voilà voilà, c'est un modéré, donc il n'est plus radical quoi. Yanzu kawai il a abandonné donc ISIS, wannan aƙida ta jihadi ya ƙare ta, yanzu kawai shi mutumin kirki ne. Kenan kaga in kaga dama zaka zama dan jihadi, in kaga dama kuma zaka zama mutumin kirki kenan, saboda duniya ce ake ma. Inda jihadin na Allah ne ake kenan sai dai ka mutu a nan. To sauran ɗaliban su kuma hallo yanzu su ƙarshen ta wataran shi su za su yaƙe shi, su ce kai ka tsora mu sama wani aƙida, kuma yanzu kai ka zo ka ce wai ka koma tare da Amurka da wani mi. Yanzu wannan la Syrie là sera balkanisée déjà. Maintenant il y a la partie wanda est occupée par les Américains, ita ce Idlib da Américains da Kurdawa. Yanzu partie kin wajen Aleppo da sauransu, wannan Turki tana occupé kinta. Yanzu de l'autre côté su ma Isra'ila tana nan Golan Heights. Golan Heights kin wannan shine le plateau de Golan. Golan Heights daman guerre da aka yi ta 66 wadda Isra'ila ta kama waɗannan ƙasashe na Larabawa, su wani Egypt, su wani waye waye, ta kama Sinai na Egypt shine don ta maida peninsula na Sinai. Da aka zo Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma Isra'ila ki dakata, kuma ya kamata abin da kika ɗauka saura ki maida kaza kaza. Aka ɗan yarjejeniya ta yarda dai ta maida wannan gashi da suna peninsula na Sinai. Yanzu Golan Heights shi ma aka sa shi kamar su protectorate da wani waye, amma dai iya nan hannun Siri. To yanzu sai suka koma kuma wannan Golan Heights daga nan ne ita kuma Isra'ila take samun ruwa. To yanzu Isra'ila elle a gagné, l'Israël a gagné, parce que déjà sun sha wahala da su da 'yan Hezbollah. To yanzu da suka ga sun rasa yadda za su yi, sai suka buɗe wannan front kin.
Kuma déjà daman suna combine da su da Erdogan, suna communiquer. Shi Erdogan ga wannan rêve kin nashi na Empire Ottoman da yake so yi, tunda Alep daman tana kamar gani ke partie kin Turki ce, wadda a lokacin na Empire Ottoman duka Syrie cikin Empire Ottoman take, Libya cikin Empire Ottoman take. Amma ai Iran, ai Empire Ottoman ai bai ba mulki a Iran, ai gwabza suka da Iran, Iranian suka ba su wuta sosai, suka fita. Ils ont voulu conquérir donc l'Iran. Ah, ina su kuma lokacin na Iran c'est un grand empire, l'Empire ottoman n'a pas pu pénétrer, ba su shiga ba Iran mana, wane mutum. Su wannan su ne les Sassanid, empire kinsu na Sassanid kin wannan. To a lokacin da suka zo, ina Turki ta yi ta yi ta yi ta shiga Iran. Iran bata attaquer kowa fa, amma duk wanda ya attaquer ta da gudu zai fita daga cikin ta. Ku diba taron da aka mata fa. To wannan kun ga iya nuna alamun su Allah iya tare da su, abin da suke wannan Allah iya tare. Yanzu ku diba ƙasashe nawa suka nema su murƙushe Iran. Lokacin da aka yi Iran Iraq fa, wutan aka yi, duk ƙasashen Laraba suka kama ma Saddam da Amurkawa suka kama ma Saddam dan a murƙushe Iran, amma Iran bata faɗi ba. Kuma duk yaƙe-yaƙen wannan da ake, Iran ake kai ma hari. Amurka, duk abin da Isra'ila take nema, tashin hankalin Amurka da Isra'ila yanzu shine Iran. Ya za a yi suka ƙarshen Iran? Iran kuma ta yi tanadi. Kuma duk abin da suke suna bin salo na yaƙi na manzan Allah. Duk missile kinsu an rubuta wa ma ramaita iz ramaita ne walakin Allah rama. Wannan abin da za mu jefa na lizami ba mu ba ne za mu jefa shi, Allah ne zai isar da shi. Aya ce ta Qur'ani a rubuce a sama. Duk abin da zaka ga suna yi, zaka ga kwatankwaci na irin salo na yaƙi na manzan Allah. Yanzu da aka ce za a mamaye, da suka gani daman su ake nema a mamaya, sai suka yi ta créer front, suka yi créer yanzu Yemen. Yemen, Saudi Arabia da Amurka settan suka yi suna bombarder su. Amma yanzu ga Yemen nan ta yi bloquer kin Mer Rouge. Amurka da 'yan Ingila duk wani mai nasu da ya huce Yemen suna fasa shi, ba abin da za a yi. Kuma yanzu suka zo suka yi former kin Hezbollah, ha, les années 80 kin nan, ha, Hassan Nasrallah suka yi former kin shi. Yanzu de l'autre côté, yanzu su ma a nan abin ne Iraq, bayan yanzu Saddam ya faɗi, yanzu mulkin ya dawo ƙarƙashin influence kin Shi'a ta dawo kenan. Yanzu kun ga Iran, Yemen, yanzu da can Liban, yanzu wannan Shamkin abin da zai faru ƙarshen ta sai Iran ta shigo, tunda Iran ba za ta sa musu ba ido, tunda ta san da 'yan sunnar da Amurka tare suke aiki, kuma suna so su ga ƙarshen Iran ne. Iran ba za ta zamana ba, gaya muku nake. Rasha ma ba za ta zamana ba. Me yasa Iran da Rasha ba su zo suka taimaka ma Bashar al-Assad? Sun tambaye shi Bashar al-Assad, donc il n'a pas été bon donc pour son peuple, bai taimaka musu ba, ya bar sojojin shi a cikin yunwa, baya.